Anya kwana biyun nan malam lafiya kuwa?
Ni na rasa abin da yake damun malam a garin nan.
Wallahi ni ma kwana biyun nan ban gane ne.
Na rasa gano me yake damun malam.
Amma ka gane, bara dai ya fito sai mu tambaye shi.
To shikenan.
Gaskiya.
Kana gani hatta majalisi baya zuwa da wuri.
Gashi nan ma fito.
Allah gafarta malam.
Barka da fitowa.
Allah gafarta malam.
Barka ne.
Yau barka.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai haƙuri.
Sai haƙuri.
Sai haƙuri.
Wannan haka yake.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya. Za mu shiga aljanna kuwa?
Malami ke faruwa?
Kai. Abubuwan sun yi yawa. Saban ya yi yawa. Kai tsaye. Ka riƙa buɗe baki. Ko tsoro baka ji. Ka riƙa furta kalamai masu tsauri munana akan Allah da manzon shi.
Kai subhanallah.
Ina zai yiwu?
Waye wannan kuma?
Bacin Allah ya roƙa, bacin manzon Allah ya roƙa mana Allah akai rangwanta mana, ya sassauta mana, ya sa mu aljanna ba dan ayyukanmu ba.
Wannan haka yake.
Da duk wuta za a shiga. Na rantse da Allah.
Allah ya kai mu aljanna da rahaman shi.
Amin amin. Allah ya ƙara ma annabi daraja.
Amin amin amin.
Kai. Kai.
Malam, anya kuwa lafiya?
Mubarak Bala mana. Mubarak Bala mana.
Subhanallah.
Ba ku da labarin abin da ya furta da bakin shi?
Ba mu da labari, Allah gafarta malam.
Mutumin Kano ne. Mubarak Bala. Ya futa munanan kalamai.
Subhanallah.
Kuna ji fa cewa ya shi fa bai yadda da Allah ba.
Inna Subhanallah.
Bai yadda akwai Allah ba. Sa'an nan manzon Allah dan ta'adda ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Kai! Ku duba shafin shi na Facebook, maganganun da ya yi, abin ya yi tsauri, ya yi yawa. Na rantse da Allah. Bacin kai.
Allah gafarta malam, wannan mutumi ba zai gama lafiya ba.
Gaskiya.
Ina za ka gama lafiya?
Ya taɓe.
Amma an ce an kama shi. Yana nan garin Kaduna, za a yanke mishi hukunci. To ya kamata dukkanin alƙalin da zai yanke ma Mubarak Bala hukunci akan wannan aibanta manzon Allah da ya yi, ya tabbatar ya yi hukunci da gaskiya.
Ƙwarai.
Saboda in dai har ba ya hukunci da gaskiya akan irin wayannan kalamai da wannan bawan Allah ya furta ba, to lallai ba za a gama lafiya.
Allah gafarta malam.
Ina ji.
Dama ina da tambaya.
Mece ce tambayar ka?
Wai menene hukuncin duk wani mutum wanda ya aibanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a musulunci? Shin shi wannan menene hukuncin shi?
Nawa? Hukuncin shi, hukuncin kisa ne.
Ƙwarai kuwa.
Hukuncin kisa ne.
Ƙwarai.
Ta yaya za ka ce manzon Allah ɗin ta'adda ne, baka yarda da shi ba? Sa'an nan ka riƙa nuna cewa sallah ma da musulmai ke yi ba ta masa maganin komai.
Ina.
Zai yiwu? Ku je shafin shi na Facebook ku duba ku gani. Ya faɗi kalamai masu tsauri munana wanda bai kamata a ce an bar shi ba.
Malam, me suna wannan bawan Allah?
Mubarak Bala mana, ba ka ji ne da na faɗa tun farko? To ya kamata a ce duk hukumar da za ta mai hukunci, alƙalin da zai mai hukunci ya yi hukunci da gaskiya tsakanin shi da Allah, kai ya son zuciya.
Ƙwarai. Ko kuma shi ma ya taɓe.
Saboda wannan ba ƙaramin abu ba ne. Na tabbatar duk wanda ya son zuciya akan wannan hukunci na Mubarak Bala, na rantse da Allah, ko da Allah bai hukunta shi a nan duniya ba, ranar tashin alƙiyama dole ya san makomarsa. Ya kamata duk wani alƙali ko shugaba da duk wani manya wanda suke da dama akan na ƙasa da su, duk hukuncin da zaka yanke, kai shi akan gaskiya, kuma ka yi shi don Allah, kar ka yi don son zuciya, don abin duniya ko kuɗi.
Ƙwarai.
Gaskiya ne wannan.
Ima annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.